أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a cikin wannan kafa ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko bisa kan Difa Studio, ko duka sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujiro, muke hutuwa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 5 na Sha'aban, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda kuma shine daidai da 25 na janvier 2026. To muna bisa kan hili na Afirka Mu Farka. Hilin Afirka Mu Farka fili ne na fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje, wanda kowane sati muke kawo muku a bisa kan wannan kafafe da na zana. Hausar mu TV ita take wallafa shi, wannan shiri da muke a kowane lokaci. Malam Kabiru shi yake editing, shi yake komai da komai, kuma hallo shi ma Malam Habib Isaka sai yayi, kuma sauran duka 'yan uwa waɗanda suka samu a cikin kafafe su ma suna yayyaɗa su cikin kafafe da dama na sada zumunta domin faɗakar da 'yan uwanmu na Afirka baki gaba ɗaya a cikin halin da ƙasashen Afirka suke, musamman da wannan zamani da muka shigo na wannan mahaukaci na nan ƙasarmu ta Amerika, Donald Trump. Saboda duniya yanzu duk ya bi ya hargitsa ta. To insha Allahu Donald Trump kun san dole ne kullum sai an yi magana shi yanzu, tunda shi ne wanda yake ala'in duka duniya yanzu. Duk inda ka buɗe kafafe, babu ran da za a yi a buɗe wata kafa baka ga labarin Donald Trump ba. Daman shi TV show ne, babu ruwan shi daman. To su 'yan kafafe na sada zumunta ikon Trump suna jin daɗin shi, yawanci suna samun kuɗi a nan. To amma iya da sharri da yawa kamar yadda na yi bayani a lokacin da aka zaɓe shi, wanda diya sun yi ta argue, ba su yarda ba da abin da na faɗa a fashin baƙin da ne na Trump. To amma yanzu gashi a aikace duka fashin baƙin da ne na Trump gashi nan. Babu wani abin da na faɗa wanda na ce Trump zai iya yamutsa da saura, in ya zo ba wani yaƙi da zai tsaida, sai dai ya ƙara yaƙi. Ya yi yaƙi takwas yanzu tun da ya zo. Bai tsaida ba yaƙi. Wanda ya ce ya tsaida yaƙi bakwai ƙarya ke yi, ba wanda ya tsaida. Maƙaryaci ne daman Donald Trump. To yanzu kafin mu shiga zancen Donald Trump, ga kamar yadda za ku gani, Kabiru zai wallafa yanzu wannan ci gaba da aka samu a Nijar. In Kabiru ya ƙare wallafa shi, in ya so zan biyo baya in yi bayani a game da magana da za ku ji ta shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani lokacin da ya ta ziyarar shi ta rangadi da ya yi a cikin duka jihohi na Nijar, wanda a tarihin Nijar ba wani shugaban ƙasa na Nijar da ya taɓa yin shi, wanda ya tashi tun daga bango na yamma ya tafi na gabas, ya tafi na kudu, ya tafi na arewa, duka sassan Nijar sai da ya tafi, kuma ba a mi ba, a mota ba, a jirgi ba, kuma a ƙafa, duk inda ya tafi iya tahiya ya ga al'ummar shi. Don haka za ku ji bayanin da ya yi a garin Maraɗi. Ya yi bayani a garin Maraɗi a game da duka irin yadda za mu dogara da kanmu. To wannan shine Malam Kabiru zai sa muku da kuma ci gaban da aka samu a Matameye. Kuna gani yanda ake noma rake, yanda ga kabewa nan kuna gani har an rasa inda za a sa ta, yanda kuna gani ga su nan dai kayan alatu iri-iri. Ga wannan Riz du Niger da gare mu yanzu kuna gani ga ta nan, yanda alƙawalin da shi shugaban ƙasa ya ɗauka na cewa Nijar sai dai ta riƙa huddawa zuwa gaba nan da 'yan shekaru tana saidawa. To wannan Kabiru zai sa, zai ɗauki kamar ɗan minti 6 ko zuwa minti 7. In ya so zan dawo in yi fashin baƙi a game da mahimmancin wannan ci gaba da muka gani. To alhamdulillahi, bayan wannan bayani da shugaban ƙasa ya yi, kuma da wannan kuna gani Riz du Niger kin wannan, kamar yadda kuka gani da bayanin da shugaban ƙasa ya yi da wannan, gashi da suna noma na rake da ake yi a Matameye ba yau ba daman. To wannan duka ci gaba ne wanda ya kamata 'yan ƙasa mu tashi mu jinjina ma shugaban ƙasa a cikin wannan tsari na tahiya ta CNSP, a cikin wannan vision kin shi, hangen nesan shi na cewa mu dogara da kanmu. Duk waɗannan ƙasashe na duniya yau da kuka gani super power, ba da bindigogi ba suka ci gaba, ba da technology ba suka ci gaba. Na farko sai da suka samu suka yi revolution a bisa kan harka ta cimaka. To yanzu mu mun ce tahiya ce muke ta revolution. Kafin a fara komi a cikin revolution, sai an ƙoshi ake iya yin komai. To yanzu muna so mu huce yunwa. To yanzu ga matakan na a huce yunwa nan an kama, wanda za a huce yunwa har ya kai ana saidawa, kenan an fara samun waɗansu kuɗin shiga. Wannan dai noman da muka rena ita ce babban arziki na duk waɗannan ƙasashe na duniya da kuka gani. Kun ga America ko ana cewa super power ce ko? To America super power ta, kakku ɗauka da wai harkar nukiliya ne America ta ci gaba a duniya. America, abin da yake ƙashin bayan arzikin America shine noma. Yawanci duk masu kuɗi a nan America farmers ne, su ne masu noma, masu kiwo. Su ne in ka zo nan les milliardaires na Amurka, dukkan su yawanci zaka gani manoma ne. To mu a Afirka an rena noma, daga an ce mutum manomi ne gani ake talaka ne. Ko ma in ka tayi wani a ce a kai iya manomi ce, to gidan talaka kenan. To a nan in aka ce maka masu noma, masu farm da sauransu, masu arzikin kenan. Kuma ba kowa ba ma zai iya zuwa can ya je ya alaka da su saboda masu kuɗi ne. To don haka abin da ya ba Amurka ƙarfi shine noma. Abin da ya ba China ƙarfi akwai noma. Abin da ya ba Rasha ƙarfi akwai noma. Noma yanzu musamman na wannan alkama da China, ina kan China, Rasha, yawanci duniya Rasha su suke ba mutane alkama, kuma alkama ana abu diya da ita, ana burodi da ita, ana yin gâteau da ita, ana yin biscuit da ita, ba abin da ba a yi da alkama, ana yin madara da ita, ana wane ne, ba abin da ba a yi da alkama. Don haka wannan alkama kaɗai da ake yi yanzu, kun ga a Difa, wajen Difan nan da wajen Damagaran, yadda ake yin alkama, kuna ganin ta kaya guda. A da can Nijar ba a ma yin alkamal. To amma yanzu wannan révolution kin da shugaban ƙasa kawo a game da wannan ƙarƙashin jagoranci na wannan Onaha, kuma shi ma ina jinjina ma Bilali Gambobo da ya jajirce, kuma wannan shi ma yauni da aka ɗora mishi iya gwargwadon shi, iya aiki tsakanin shi da Allah, kuma Allah ya ƙara taimaka shi. Allah ya ƙara taimaka Bilali, Allah kama mishi. Iya ƙoƙari, kuma 'yan ƙasa da yawa suna jinjina mishi dangane da amana da aka bashi, kuma iya nan ga sabkewa. To haka ake so kowa in an bashi amana a bisa kan aikin shi, ya ga ya jajirce. Shine na ce muku duk waɗansu wanda suke aka sa su a gwamnati a wannan tahiya, gwamnatin révolution ce, gwamnati ce ta aiki, ba gwamnati ba ce ta ofis, ta sha gari, ta sha hula, ta sha kaza. A'a, wallahi gwamnati ce ta aiki. Révolution, a cikin révolution babu zancen wannan, kishin ƙasa ne da kishin yadda al'umma za ta ji daɗin abin da magabatan suke yi. Al'ummar ta ga magabatan sun hita wahala ma a bisa kan jajircewa, su ma sai su samu ƙarfin gwiwa na su ma su ci gaba da yi, ba irin yadda aka yi na 'yan siyasa ba. Su kawai 'yan siyasa 'yan kwangila ne, 'yan siyasa 'yan kowa ya zo ya warci abin da ya warta ne, saboda ya san siyasar tana wa in ta tayi shi kenan tashi ta ƙare. Zai yi ƙoƙari ya gani a shekara 5 ko shekara 4 ya zama milliardaire. To ba shi ba ne wannan. Révolution ake a nan. Révolution wannan tahiya kenan. Duk wanda ya ce kuma ya shiga cikin gwamnatin révolution, ya gane da shi ɗan dako ne na ƙasa. Bauta kake ma ƙasa. Ba wai ka zo ba ne ƙasa dan kawai kai kawai an ɗora ka a bisa kan kawai kai na kwam ne, kai kwami ne. A'a, yanda kaga shugaban ƙasa jajircewa da wannan tournée da ya, ku diba ku gani. Wallahi Allah, ko 'yan ƙasar da suka tausaya mishi. Ku diba marche kin da ya ta yi, Wani shugaban ƙasa yi tun daga aéroport har palais kin shi? Kuma ku diba fa, tun daga Abineniya da ya zo, tun daga Tanout har kusan Damagaram tahiya ne ki kai, tun da ya huto tun daga Dosso Tillabérin, wannan hanyar birnin Gaware a ƙafa ne ya sabka a mota, waɗansu sai kilometer a ƙafa iya tahiya. Wani shugaban ƙasa ne ya shi? To wannan shine ake cewa revolution. Jagoran ya bada example, ya bada ga yanda wata tahiyar take. To kowa ya kasance ya yi aligning a bisa kan wannan irin yadda shugaban ƙasa ya jajirce a bisa kan tahiyar da ake. Premier Minister hakan ga iya da ƙoƙari tun da aka yi juyin mulkin nan, Lamine Zeine iya kai kawo ko ina, duk abin da zai taimaka ma ƙasar, harkar wannan ta kuɗi, a taro nan, a kamo tan, a matso nan. Daga haka ne muke yi har ake biyan waɗansu ma'aikata da sauransu. Kuma waɗanda ba a samu ba aka biya, kamar yadda na ce muku, har yanzu a cikin embargo muke. Ku gane, maƙiyan nan namu har yanzu ba su bar mu ba, an matse mu. Ga kayan yaƙi da muka saya, kuna gani har yanzu suna Benin, akwai wanda ba a sako su ba. Muna da tankoki na yaƙi, muna da ababe waɗanda muka saya na yaƙi na kayan tsaro, amma aka sa musu embargo, aka ce ka a sako su. Wai wai wato dan a ce ƴan waɗannan ƴan ta'adda su addabe mu. Kuma bi iznillahi ta'ala ƴan ta'adda za mu yi maganin su a Nijar. Kuma daga cikin in dai ƴan Nijar ne za su shiga, bi iznillahi ta'ala muna roƙon Allah maido su ga hanya, kuma za su ajiye makamai su dawo su gina ƙasarsu. Kullum ina jan hankali, wannan yaƙi ba da bindiga kaɗai za mu ci shi ba, da bindiga ba mu iya kawo ƙarshen irin waɗannan yaƙi. Dole sai da dubara, sai da sensibilisation, sai da jan hankali na al'ummomi inda ake fitintunin nan, a haɗa da sarakan gargajiya, a haɗa da malamai, a janyo hankalin mutane da dagatai, duk wanda suke faɗa a ji, ba da 'yan boko ba ko da wani 'yan boko ba za su yi magani ba, za su gane ba ma ya za su yi su janyo hankalin al'umma. Malamai, sarakai, shi yasa aka sa su a cikin wannan tahiya. To don haka ko da wa'azi malaman suke masu ilimi ko waɗanda aka ba fannin na malamtaka a cikin gwamnatin, za a riƙa hutuwa ne ana forum, ana janyo hankalin mutane da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah, da nuna musu kwanciyar hankali da Hausa da Zabarmanci, yare guda biyu da duka ɗan Nijar iya ji, a janyo hankalin mutane. Ba yaƙi ba ne wanda za mu ci kaɗai da bindiga. Wallahi bindiga ba ta ka ƙarshen sai in guerre d'usure. Kenan baya yiwuwa ne a zo a ce abin deniya gashi da suna da bindiga a ci yaƙin. A'a, su nasarin da Larabawan da waɗanda suke turo su, ana waɗansu suna huta ne, ana kashewa ne, kuma suna recruit, ana kashe ne, sai mun kai mun kare kanmu. Kuma mutanen duka 'yan yankin namu ne, ba waɗansu Laraba ba ne ake ka, ba waɗansu Nasaru ba ne ake ka, 'yan Afirka ne suke kashe junansu, saboda nasara ya rena baƙin mutum, ya ɗauke shi dabba. In ba dabba ba, ya za a yi ku riƙa kashe junanku? Waɗansu su taso daga waɗansu ƙasashe su sa muku wata aƙida, su ce ku je ku yi jihadi, ku kashe 'yan uwanku. Kenan wannan wani fagagi ne na malamai wanda ya kamata su tashi da duk wani da'awa da za a riƙa, ko wa'azi na mata, ko wa'azi na ban tsoro, ko wa'azi na ku dogara kawai, in kun mutu ku je ku shiga aljanna. A'a, a taso yanzu menene kalubalen mu, menene matsalar mu yanzu da take addabal mu a Sahel ko a Najeriya? To sai malamai suka bar wannan abin, aka shiga cikin wani abubuwa na muƙabala, na wani faɗa na ƙungiya, na wani faɗa na aƙida. Ga bala'i iya nan iya cinye al'ummar mu, kuma da sunan ana cewa da musulunci ne, da jihadi ne ake yi. Ya za a yi a fahimtar da mutanen nan ba jihadi ba ne suke? Kenan wannan aiki ne wanda yake ya alaka ga malamai da gwamnatin su yi aiki, a janyo malamai waɗanda suke da fusa'a, wanda suke da basira, wanda za su iya zauwa su janyo hankali, wanda za su riƙa koyawa yanda za a yi, ko waɗansu malaman su ba su darasi yanda za ku je ku riƙa janyo hankalin mutane. Gurare inda ake zuwa ana ɓanna, ana kashe-kashe, kamar wajen su Tilaberin nan, a nemo malamai da Zabarmanci da wannan, aje a haɗa kai da su da sarakai, aje a riƙa janyo hankalin ƴan uwanmu. In ƴan uwanmu ba su shiga cikin abin, abin zai rage. To amma aka ce ba a cin yaƙi sai da ɗan gari. Ba yanda za a yi a ce a wani yanki ana zuwa a lokacin Difa da ake Boko Haram, ba da 'yan Difa ba ake samu a sassamu wasu. To amma 'yan Difa da kansu suka jajirce da malamai da sauransu, aka tashi mutane suka yi tare fantir suna ajiye makamai. To wajen Tilaberi ma sai an yi haka. Wanda aka ba a cikin haraka ko ta ministarkin na haraka affaires religieuses da sauransu, ya kamata waɗannan su za su yi wannan aikin. Conseil consultatif wanda suka tai can da sunan a zo zaman lahiya da sauransu, duka wannan aikin su ne. Tunda ta yadda aka ce ta refondation ce ake, ta révolution ce ake yi, kowa ya san inda aka ajiye shi, voilà le rôle qu'il doit jouer, ga aikin, ga rawar da ya kamata ya taka. Al'umma kuma tana gani, ta sa ido, tana ganin wanda suke taka rawar. To don haka wannan gwamnati ce ta révolution. Kuma ƙasar mu ha, kamar yadda na ce muku ha, yaƙi ne muka taɓo ha, ba ƙaramin yaƙi ba. To kuma ana amfani da ƴan uwanmu ne don a ci mu da yaƙi. Mu za mu je mu ta so bindigogi, mu ta kashe ƴan uwanmu, su kashe mu kashe, su kashe mu kashe, yaushe za a ƙare?
Yaushe za a ƙare? Inda za a ce za a sa waɗansu kaso na kuɗi, a samu masu fasa'a daga cikin malamai, a samu sarakai waɗanda kamar irin Sarkin Junju, waɗanda za su iya, su ma suna iya da fasa'a da basira, a zo a janyo hankali. Akwai tunda da'awa ce za a riƙa yi ko janyo hankali na dubara da hikima, ba wata ran na ƙarfi ba ko sauransu, a'a, salo salo ake bi shi ma. Akwai gashi da suna salo na da'awa ko na kira na wanda ya ɓace ko wanda ya kangare, dabarar da za a yi kuma za ta ratsa zuciyar shi, wallahi kuma zai bari. Dole akwai yanda ake yi. Don kenan wannan shine za a yi kira, a yi kira, a nuna musu hatsarin abin, a nuna musu fa in aka zo aka gamu kuma aka kashe ku, ga makomako nan. Saboda kai ka je ka ɗauki makami ka kashe ɗan uwanka ya kashe ka, ka kashe shi ya kashe ka, ina kuka yi? Wa'ansu su zo su baku fatawa su ce jihadi ne, a kwatanta musu, a janyo musu ayoyi, me ake ce ma jihadi, me ba jihadi ba. Abin da suke wannan duk 'yan ta'adda ba jihadi ba ne. To amma aƙida wahala gare ta in an sama mutum a kan shi, in ta zamana hutatta wahala gare ta, sai an yi jan aiki, kuma sai an samu waɗanda suka gane cewa addini ana amfani da shi a matsayi na wani makamashi na siyasa. Kamar yadda na ce muku, la religion est utilisée comme une arme géopolitique par les Arabes. Les Arabes, ils travaillent avec les Occidentaux, les impérialistes. In ka ɗauka su Qatar, su Emira kinan, duk da hannunsu a cikin wannan ta'addanci da ake cikin Sahel. Na yi investigation ba yau ba da dama, kuma kullum ina jan hankali. Ban yarda ba da Emira, ban yarda ba da Qatar a cikin irin alaƙar su da suke da ƙasashenmu na AES, ban yarda ba da su. Mutane ne wanda duk husumar da kuka gani yanzu an haɗa a Sudan, a Siri, duk da hannunsu. Sudan, Emira za ka same su, su ne. Yanzu sun fara samun matsala da su da Chad. Semaine passée sun kashe sept soldats tchadiens, suka kashe 'yan côté kin Hemeti. Hemeti kin kuma base arrière kin shi Chad ce. Kuma a nan Chad suna da aérodrome ma da suka saya a nan Chad, su 'yan Emira kin. Kenan kun gani, su zo nan guraren mu su sayi wani gashi da suna hili a ba su, su je su ka jirage a sato zinariya, 'yan ta'adda su ba su, su ɗauki jirgi su kai shi Dubai, su kai shi Emira, su kai shi kaza. Amma ƙasashen wannan, gashi ƙasashen namu diya waɗansu ba mu da control kin su, ya ake sakaki yake yawa, sai gani har an kai waɗansu Laraba sun zo sun ƙwace ƙasar ku ba ku sani ba. Da dubara da sunan za su zo su ba da wa'yansu 'yan kuɗaɗe, masu kuɗi ne, Emira kuɗi gare su, Qatar kuɗi gare su, su zo su ba da wa'yansu quelques milliards kin su, in so shikenan abin da za su sata sai sun linka abin da suka baku. Wannan Laraban ba banza za su zo su baku ba saboda kawai kuna addini guda, a'a, babu ruwansu da ku baƙaƙe fa. Ku gane, har yanzu Balarabe akwai da yawa daga cikinsu, akwai kaɗan bara gurbi na Allah akwai su. A komi ake cewa y a pas de règle sans exception, akwai Laraba na Allah, amma akasarinsu wallahi summa tallahi ba su ganin ka da kima kai baki. Dan Balarabe ya hi Nasara ma racisme. Na zamana da Laraba, na zamana da Nasaru. To don haka kenan wannan matsala ta ta'addanci dole sai mun tashi mun yi tsaye. Bindiga kaɗai ba ta iya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan na Sahel. Ko ina ƙasashen AES ya kasance an samu waɗannan magabata sun sa waɗansu ko kafafe ne za a buɗe wanda za a riƙa yi na janyo hankali da sauransu, que ça soit au Burkina, au Mali, au Niger, tunda tahiya guda muke. Tahiya guda muke, kenan dole sai an yi wannan. Mu a Niger a fara ko ina ya kasance huɗubobi na Juma'a ana zance ne na haɗin kai na ƙasa, kuma da yanda za a magance ta'addanci, kuma da kira da za a yi ga 'yan uwa don salon da ake bi a sa su ta'addancin, kuma a kwatanta musu miye jihadi, a kwatanta musu hatsarin ka mutu a cikin wannan abin. Wannan shi kamata a kullum ya kasance shine abin da za mu riƙa yi a yanzu a cikin wannan zamani da muke. To Allah ka sa mu dace. Don haka alhamdulillahi, alkawali da shugaban ƙasa ɗauka daman iya cikin wannan vision kin shugaban ƙasa na yanda ƙasar mu za ta huta daga kangi. Na farko shine yanda za ɗan Niger zai ciyar da kanshi, yanda za mu ciyar da kanmu, yanda zai kai mun huce bara, mun huce mu je mu meka hannu mu ce a ba mu. To yanzu gashi nan a shekara 2 gashi nan on a presque atteint l'autosuffisance alimentaire. Mun kusa cimma wannan, mun huce ƙarhin yunwa, sai dai mu ba da, sai dai mu saida. Yanzu kun gani, yanzu kamar yanzu wannan gashi da suna, kuna gani wannan shinkafa Riz du Niger, ku diba ku gani, abun ban sha'awa. In an ce maka yanzu wannan Niger ne, nan da shekaru wannan sai ka ce a'a, ba Niger ba ne. To tunda aka fara démocratie, est-ce que kun ga wannan ci gaban? Kun taɓa ganin wannan ci gaban tunda aka fara démocratie? Ku diba, a shekara 2 aka yi wannan aikin. Ku diba wannan shinkahohin da ku gani. Yanzu shinkafa in ka tafi wajen Diffa akwai inda ake saida ta jika 11 bahu. A ga alkama ana yi. Ga yanzu da aka tai Komadugu Yobe, yanda aka gyara ta, yanzu yanda ake kamun kihi da sauransu. Ku diba yanzu shekaran jiya Agadas da aka tafi wani guri da aka sa aka keɓe, aka hudda kuɗi aka sa a nan 3 mois, Gurin wata 3 kawai aka sa aka mishi aiki. Kuna gani da gouverneur kin Agadas, a Bulama Isa, da shi da Bilali suka tafi can gurin. Ku diba ku gani aikin da aka yi a wata 3 gurin wannan. Ku diba ku gani da suka transforme kin shi. In an ce maka anan zai yi tsanwa, za ka yi gardama. To amma ku diba ku gani, komi ake cewa volonté ce. Wa'ancan duka shugabanni da suka wuce sai 'yan manque de volonté politique. To a cikin siyasa in akwai jajircewa, akwai kishin ƙasa, kishin ƙasan shine gaba. Dan mutum wani bi duk ilimin shi, in aka ɗora shi guri, in babu kishin ƙasa kuma ba bai san manufa ba ta rayuwa, wani kuɗi ne sa a gaba ko kawai dai titre kin a bashi, babu aikin. To wayannan a gwamnatin refondation ba za su kama ba gwamnatin refondation ci gaba. Wanda suke ka ci gaba, masu kishin ƙasa, masu ƙoƙari, masu jajircewa. Duk wanda za a kawo a gani irin na jiya ne za a yi. To wallahi muna ba da shawara wannan kawai a sani a wannan a tayi da su, a kawo waɗanda za su iya yin aiki tsakani da Allah. Abin da aka ɗora musu yauni amana ce, hakki ne, guri ne aka baka na kuɗi, ka riƙe shi, amana ce ta ƙasa. Ka tabbatar da wannan amana ka riƙe ta. Kuma duk wanda aka, ai yanzu ana yi ma, tunda wannan duka ana yi, wanda duka ake zuwa ana samu da wani mundahana, da wani badakala, da wani na wani ka saci kuɗin gwamnati ka nemi, a'a, za a yi wa jarau da kai, ko ka je can kuma ka wannan kinka ka karɓa laifinka. Kenan a kiyaye fa, wannan ba gwamnatin siyasa ba ce. Mu da muke cikin wannan gwagwarmaya ba saboda siyasa ba muke ciki, saboda a yi améliorer kin condition de vie kin citoyen kin mu muka shiga wannan, a taimaka ma 'yan Nijar wa'ancan da muka yaƙe su a can saboda sun so su halaka ƙasar mu, sun kama base militaire. Wannan base militaire kin mun san aibin su, mun san déjà da aka kama su on n'est plus un pays souverain. To a lokacin muke Allah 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 kamu sauyi. Da aka ka sauyi kuma muka tashi muka ce a yi ƙoƙari a kore su kakaf kin su, da a kore su presque duka base kin OTAN suna Niger da aka yi kudeta. Duka base kin OTAN presque suna Niger. Wancan ina ruwan su shugabannin namu? Kowa in aka bashi el commission kin shi shikenan kawai a kawo su. Base américain da aka kawai tsakanin Obama da Muhammadu Isu ne kawai aka ɗan yi sun yi kawai shikenan. Nace kash, mun shiga uku wallahi. Tun lokacin da naji an ce mun suna ta, nace ta al'amura sun lalace mu. Nake roƙon Ubangiji Allah gwada mu. Nace to wannan huta sai kuma hita Allah. Wallahi ban yi tsammani ba za su huta a wannan ɗan ƙaramin lokacin. To ana cikin wannan turka-turkal daram kawai shikenan, Général d'armée Abdulrahman Tchiani yace to ta ƙare. Muka ce a to shikenan, kawai yanzu gara a shigo da gaugawa muka kore su. Eh, kuma a nan Amurka an yi dace a lokacin nan, inda yanzu zamanin wannan mahaukaci ne da kaka. To Allah yake son mu, tunda akwai yaron shi ai Matt Gaetz a lokacin nan a nan sai na da aka ce sojojin Amurka suna can Niger, an hana su accès da wani mistahiyya mai ko a turo musu melkin su. Yace ya za a yi wata ƙasa, ƙaramar ƙasa wadda bata taka karya ba, wadda ba a ma sani ba, a ce wai har sojojin Amurka wai sun wannan kinsu sun rihe su ko sun hana su waye accès a waye waye kaza kaza. Yace an hana su magani, yayi ta shari, yayi ta ƙarya. Yace yo inda wani president ne mai ƙarfi ba Biden ba, yace ai da kawai za su yi su je su yi bombarder kin ƙasar wannan, in yaso kuma su ce dole za su zamna, ba wanda ya sai kore su, kamar yadda suke so suke yi a duniya, kamar yanzu yadda abin da Trump yake yi. Wannan kuma daman yaron Trump ne. Da Trump ya zo shi ma attorney general. To amma sai aka kama shi da ya ja a lokacin nan ya je irin wannan détournement de mineurs yake yi, kankanin yara yake abin ne kawai aka ce to ai gashi kai an samu file kinka. Daman ai haka Amurka take. Yanzu ma Trump da yake wannan buge-bugen iya tsoron akwai file kin na Epstein. Epstein file yake nema, tunda Epstein ya yi blackmailing kin da yawa daga cikin manyan duniya. To Trump dama abokin Epstein ne da jima, tare suke wannan kinsu shedancin su a Mar-a-Lago, gidan Trump na Florida. A can suke zuwa su yi rawa, su yi komi weekend, can suke moriya tare da duka wanda suke so, duk wasu 'yan show a lokacin nan can gidan Trump ake zuwa weekend, wannan Florida, Mar-a-Lago. To Trump abin da ya sake tsoron nan file kin, bayan da za a yi kuma a rasa kama shi, tunda dama an sha kama shi da irin waɗannan abubuwa waɗanda suke aikin wannan na kamfani na mata masu batsa da sauransu. Akwai wadda ta same shi a nan, Stormy Daniels, wadda sai da ya je bata kuɗi ma don ya rufe bakinta, kuma daga bata tona mishi asiri. Da shi da lauyan shi da suka samu matsala. Eh, lauyan nashi a yanzu amma iya nan yanzu da shi shi isha suke. Michael Cohen, wanda suke Amurka ai sun san Michael Cohen ko ai lauyan Trump ne, kuma shi ne ya ma Trump lauya a lokacin da Stormy Daniels, wannan wadda take abin ne kin nan na Hollywood kin nan, film kin batsa da sauransu, ta ce ai gashi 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 abin da ita da Trump. Tau Trump ya rasa yadda zai yi. To yanzu a cikin Epstein file ma akwai shi da yawa. To shi yasa Trump yanzu ko ina in ya je buga zai yi, ko ina kashe zai yi, saboda wannan midterm election kin da yake tsoro. Eh, to kun ji wannan Epstein file kin ne yake so duka yanda zai yi Ya je ya kai can hari, ya kai nan, ya rikice. Kai ya perdre kin militaire kenan. Waɗannan mahaukata da suke bin shi, 'yan maga, gare ya galvaniser kin su. Ya gwada gashi yanzu iya ta aiki, iya so je ya kama can, ya kama nan, dan ya sa America, make America great again. To tunda 'yan maga yawancin su 80% jahilai ne, yawanci duka Amurka ne wanda ba su Amurka, ka ku gansu haka. Amurka ba su san abin da ke faruwa ba a duniya fa. Ku bar su da cin hamburger kinsu. In ka tambaye su yanzu a nan, siyasar ma da ake a Amurka ba su santa ba. Yanzu ba Amurke da yawa waɗanda suke tare da ni ko gurin ake ce wai ya aka yi su duk abubuwan wannan, wani bi da in sun ji ina musu bayani abin da ke faruwa a ƙasar ba su sani ba. Sai su ce a kai an yani ba a wannan dan leƙen asiri ba ne. Eh, tunda suna jin tsoron harkokin wannan, yanda na san abubuwan da suke faruwa ko a duniya ko a ƙasar. Ce a tsoro suke ka aje ni dan leƙen asiri ne. To Amurka ba su san komai ba, ka bar su da cin hamburger. Eh, to shi yasa sun yi amfani da wawancin su, su gwamnatin Amurka suke cin karensu babu babbaka. To wannan shine kenan. To aka yi dace, Général d'armée Abdulrahman Tchiani da ya zo kawai sai da rayuwar shi. Soji ne shi, ya san hatsarin a ce a cikin wata ƙasa souveraine a ce akwai waɗansu sojoji suna nan, kenan kamar gadin ku ne suke yi. To kuma da tun da aka ba mu independence, akwai wannan accord militaire kin tsakaninmu da Faranshi. Duk wani abin da za a yi ko a présidence kin mu ta Niger, akwai sojin Faranshi da saura da suke sa ido duk abin da ke faruwa a Niger. Tun da aka yi independence nake gaya muku. To sai da Général d'armée Abdulrahman Tchiani ya zo le 26 juillet, ana daram kawai shikenan ta ƙare. Aka ciccira accords coloniaux, yanzu saura ɗaya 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 ana nan ana huta daga gare su. Tunda abin da aka yi shekara 65 ana yi, ba a dare guda ba, ko a shekara 1 ko a shekara 2 ko a shekara 5 ko 10 ma za a ce sun ƙare tasirinsu. Kamar shi yasa nake jan hankalin mutane wanda suke tsammani za a kawo wani démocratie a kusa kusan nan. Yau aka démocratie a nan kusa kusan, me aka yi? Kuna ganin shekara 5 ta ishe mu yanzu? Abin da aka yi shekara 65 ba mu samu muka saita ƙasar mu ba, za mu saita ƙasa a shekara 5 ne ko shekara 10? Wayansu gauga suke. To mu abin da muke so, mu bar ma 'ya'yanmu da jikokinmu wata ƙasa mai kima, mai daraja. Ko mu ba mu ci amfaninta ba, 'ya'yanmu da jikokinmu su ci amfaninta. Kar ka riƙa gwagwarmaya dan kai ka samu, ka yi ta ko dan wani ya samu, kai ma za ka samu alherin wannan. A man dalla ala khairin ka fa'ilihi, duk wanda ya yi sanadiyar wani dangin kayan alkhairi kamar shi yayi, Allah zai baka ladan. To amma ai mutanen yanzu da suke shiga gwamnati ko suke neman harka ta abubuwa, ba dan kawai su saboda lahira ba ne suke diya, kawai saboda duniya ne. A ce sun yi kuɗi a duniya, sun samu matsayi kaza a duniya, sun yi gida kaza, sun samu mota kaza, sun yi waye, ga titre kin da ya occuper, waye kaza kaza, in ka diba ga wannan kishi nan, profil kin shi waye, saboda shi kawai suke a duniya. Ba abin da suka sani sai abin da ke zahiri na gidan duniya. Haka Allah ya faɗi. To amma kai da ka san ka taimaka ma al'ummar wannan iya cikin jihadi, gobe kiyama Allah zai saka aljanna saboda shi. Kuma duk wanda aka ba shugabanci, amana aka ba shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, dukan ku makiyaya ne, kuma kowane makiyayi gobe kiyama sai Allah tambaye shi. Daga kan duka sama, sarki, shugaban ƙasa, makarrabai, wane ne, duk abin da aka maka, wallahi summa tallahi, gobe kiyama sai an tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Al-imamu ra'in, al-mar'atu ra'iyatun, ar-rajulu ra'in, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Wannan manzo Allah ne faɗa, ba Alhaji Bubakar Musa Garba ba. Ba malami ba ne ni, amma haka muka ji malaman suna faɗi, ko ba haka ba ne? In na kuskure sai a gyara mun. To Allah ka sa mu dace. To dan haka wannan shine da shugaban ƙasa sai da rayuwar shi. Duka wannan base militaire kin aka kore su. Yanzu da aka kore base militaire kuma, yanzu aka ce to gashi, aka tashi aka fara aiki. Yanzu aka fara wannan gashi da suna Grande Irrigation. Abinda shugaban ƙasa ya fara, ya ce to yanzu abin da ya kamata mu san yadda za mu dogara da kanmu, mu san yadda za mu ciyar da kanmu. Kuma yanzu muka samu kanmu cikin takunkumi. Kuma daman duk ƙasashen da kuka sun ci gaba yanzu sun yi évoluer, a daga cikin takunkumin suka yi évoluer. Iran a cikin takunkumi ta yi évoluer, a cikin takunkumi ya kai ta kai makura, har ya kai ta fara inventer kin drone, ta fara inventer kin jirage, ta fara inventer kin makamai na yaƙi, ta fara inventer kin missile balistique da sauransu. Aka ce la nécessité est la mère de toute invention. Shi in ka rasa yadda zaka yi, zaka san yadda zaka yi. To yanzu shine muke so 'yan Nijar mu musu cultiver kin wannan esprit kin na dogaro da kai, na in ka wahala to dole zaka kirkiro. Wahala ita ke sa kirkira. In kana jin yunwa, me aka ce? In dare dare aka ce buddari ma nama ne ko? To haka ne 'yan China haka. China can he da suka yi zamani na yunwa kusan shekara da shekaru, yunwa babu Famine ta kama su, ya kai daga lokacin da suka fara cin kwaɗo, su ci duk wani abu wanda suka samu na ruwa ko wani abu kwari da suka samu China suna ci. Ba wani kwari da China ba a ci, a ci tsutsa, a ci kwaɗo, a ci bera, a ci waye, komi ci ake a China. Yunwa ta sa haka nan. Daga baya suka fara developing technique agricole, suka fara révolution agricole, suka fara daga nan suka fara kuma révolution technologique. Yanzu ina China take? China yanzu tana cikin wadda take super power ta duniya a bisa kan haraka na commerce, na tattalin arziki. China a yanzu ta huce ma America, duk da ba a sa a cikin classement, amma Amurkan kanta ta san China ta huce ta. Yanzu guerre économique da Amurka take, waye take ma? China ne take ma. Sur le plan économique China take ma. Kuma wannan guerre économique ita ce Trump da ya zo ma abin da ya fara yi. Term kin shi ma na farko, presidency kin shi na farko, wannan presidency kin shi ta farko ma da yi, China ya fara yaƙa guerre économique. Kuma a yanzu ma guerre économique ne, shi yasa yanzu duka yake zuwa iya ƙwace mai duk inda ya ga zai samu mai, kamar su Venezuela da ya tafi yanzu ya kama Maduro, sunan ya ci bilis, amma bai ci bilis ba, tunda déjà Putin dariya ke mishi da wannan Xi Jinping. Tuni sun yi signer accord da sauransu. Trump da ya je babu komai. Kuma yanzu ya kawo duka le CEO na kamfani na mai na su Exxon Mobil da sauransu, tunda Exxon Mobil ita ce babbar yawanci kamfani ta mai a nan America. Suka ce ma Trump, wallahi wannan al'amari na Venezuela fa da wuya abin da kake so kin ya samu, tunda Trump iya cewa iya so a riƙa cewa ana a sama mishi a yanzu ma kusa kusan wannan, a sama mishi ko wajen 50 mille baril da sauransu. Suka ce to zai wahala gaskiya, tunda abubuwan yanzu da yake can babu tabbas, kuma hallo akwai 'yan China, akwai 'yan Rasha wanda da ya akwai kwantarakinsa a can. Mu kuma ya za mu yi mu je yanzu, ya za mu? Trump da ya hasala da shi da su baran aka watse a White House, tunda shi dama ai na ga muku sai yan président transactionnel. Shi yanzu Amurka ya maida ta kamar Trump Tower ne, kamar ya maida ta kamar Mar-a-Lago ne, gidan shi wannan inda yake zuwa iya abubuwan shi na golf, ko kuma wannan Trump Tower inda yake zuwa can harkar shi na hotel, na wani real estate, iya zuwa iya yaudarar mutane, iya musu almundahana. Shi rayuwar shi tun da ya tashi haka yake Trump. Na karanta tarihin Trump ba yau ba, da jimawa. Akwai littafi na ɗiye shi, ɗiyan ɗan uwan shi ta rubuta. In kana so ka san waye Trump, ka je ka karanta. Na karanta littafin shi, The Art of the Deal. Wai shine yanda yake, wai salo yanda ake yin duka cinikayya, shine zamba, bugun hanci. Abinda Trump iya bugun hanci, shi a komi gani yake ga inda zai samu wata riba, a nan ne yake. To ya mai da Amurka Trump Tower, ya mai da Amurka Mar-a-Lago. Amurka da yake wawaye ne, shi Trump ya riga ya san irin abin da suke so, ya san inda zai taɓa musu, inda yake musu ciwo, to nan ne yake taɓawa. Gurin abin racism, gurin abin kaza, gurin abin kaza, duk ne yake taɓa musu. Ya gane su, ya karance su ne. Ba wai kwata-kwata wawa ba ne haka, ya san abin da yake so, inda zai samu kuɗi ne. Trump ya san yadda zai iya yi. C'est un président transactionnel, na gaya muku yadda Trump yake. Dan haka to wannan kun gani, duk ƙasa da kuka gani ƙasashen duniya sun ci gaba a yau, ba wai da wani abu ba suka fara ci gaba, shine da agriculture kin wannan, noman ranin wannan, da abin ne a ce sai ka yi atteindre kin autosuffisance alimentaire kafin ka fara wani tunani ma na cewa za ka je ka fara wani invention technologique da sauransu. To mu da ba mu kai ba ma muka huce autosuffisance alimentaire, ina za mu fara kirkire kirkire? To amma yanzu gashi za mu huce autosuffisance alimentaire kenan. Yanzu daga wannan harka ta agriculture sai a koma yanzu harkar industrialisation kin waɗannan ƙasashe namu na AES. Najeriya ai ana nan ana kankanin industry. Na yi Najeriya, na gani yadda ake kankanin industry da dama a lokacin, tunda Najeriya, duk wanda suka yi Najeriya sun sani, in ka zo kamar ko hakan ga ko 300 level da sauransu, kuna zuwa ko 200 ma ku ku yi excursion, kamar ku je ku yi visite universitaire hakan ga, rencontre universitaire, wannan ya kai ma wannan ziyara. To a nan a Jos da muka taho, kamfanin da na gani a Jos Allah kaɗai ya sani su yi yawa da su. A nan Kano akwai su kamfanin irin na takalmi, irin na leda. In ka tafi Jos akwai manyan kamfanin irin na su Pepsi. Wannan Pepsi kuma, in ka ji an ce Pepsi, ba Coca Cola kaɗai ake ba ko Sucrerie ko wani, a'a, ana yin biscuit, ana sabuli, ana waye duka. Yadda muka shiga kamfanin duka muka yi ziyarar shi, yanda ake duka, inda ake fabrication kin, duk inda ake process kin duka, wani kamfani na madara duka mun tafi, yanda ake fermentation kin, yanda ake abubuwa duka, sai da muka tafi muka yi excursion. Wannan kamar tour ne ake yi, sai ku tour, ku tayi Jos, ku tahi ina ne, ku tahi Ile Ife, ku tahi ina ne, duka gurare ne a Weri, ina ne, ku tahi kudu, ku tahi arewa, sai ku yi sati guda kuna kewayen nan. To na ga kamfanin nika diya a Najeriya. To shi yasa a Najeriya, Najeriya ta ci gaba saboda kamfanin nika. Kuma in ka ɗauka renon Ingila, to su sun yi ci gaba a bisa kan su tashi su dogara da kansu. In ka kama Ghana haka ne, ba su rena aiki, amma renon horon shi rena aiki gare mu.
Yanzu ga ɗan Nijar gashi da diplôme da saura, zai ce ina zan je in tsaya bakin tebur, in je in tsare tebur. Iya wai shi wai mai diplôme ne, ina zan ta yi kaza. Kai, muna jami'a akwai wanda wallahi sai ba mu lecturer, lecturer ne ya koya mu, gashi da suna ga ya koya mu abin ne, ina ga physics yake mu ko wannan. Ba Allah nan sai ya kare lecturer, sai ya kare lecturing kinmu, ya kare ba da cours. Daga ya kare zai buga Vespa, Vespa ne gare shi, zai buga Vespa kishi kuma ya je a caba. A Niger wani zai kare maka cours daga faculté ko wannan fac kin ku ta F16 take ko mice ce, tunda ni ban yi ba jami'a ta yi mai, zai buga maka wani moto, tashi daga nan ya je a caba ko je taxi. A wani zai tashi daga wani university kin Niamey, tashi ya je maka wani taxi ko je wani waye. A wanda yake enseignant ne ma ya je maka taxi. Gani yake wannan dan mushen da yake kuma taxi man kin kuma ya hishi kuɗi, amma shi kawai mushe ne kwam. Zai zama na ba zai iya ba zuwa yayi wata sana'a ko da dan kuɗin da ya samu ce bari in dan yi wani kiwo ko in dan, amma da yake mushina na daji su suna yin kiwo, na gani suna sayan ƴan awaki da wannan da kaji da sauran su yi kiwo, kuma wannan abin iya ba su kuɗi, ko su yi wata garka da sauransu. To wannan duka shine abu na ci gaba. Za mu yi penser kenan à industrialiser donc les pays de l'AES. Niger ita ma yanzu gashi nan, yanzu kamar wannan canne à sucre kin shine ina ga préfet ne na Matameye ko wannan yayi bayani a ciki in kuna gani. Yace to wannan kamar shawarar da a cikin akwai kafata da nake yawanci ina dan fashin baki, wata ran na samu dama ina hutawa ko in mun ga wasu abubuwa masu muhimmanci muna tsokaci. Na ce eh, ya kamata gwamnati ta shigo a ciki a kama a yi industrialiser, kamar a yi ƙoƙari a taimaka kamar irin wannan canne à sucre da gare mu, a yi kamfani na sukari da kamfaninnika wanda ko su wannan na tumatin za a yi tumatin na kwanko, ko ana iya kamar irin wannan tumatin a gama shi da tattasai, a gama shi da abin ne ya wannan poivre wannan da sauransu, a yi su na kwankwani a sa su. Daga nan za ga ana industry kenan, ana gama poivre, ana gama tumatin, ana gama tafarnuwa, kamar nan yanda ake gashi nan kuna gani yanda dai duka mutane sun sani a nan, wanda zaka mata suna amfani da su duka. Ga ababe nan waɗanda ko wannan curry kin da sauransu, akwai itaciya da gare mu a Niger wanda suke yin su. Za a wannan kinsu ne a wannan curry powder, wannan duka ana yi. Ga tafarnuwa muna da, ga albasa muna da, ga ta nan hutar hankali, ana iya busassa, ana iya yin kaza, ana iya yin kaza. Duk wannan industry kin shigen su ne akwai su a Najeriya fa. Duk wannan abubuwan yawanci su ne za ka gani 'yan Najeriya diya ya gani suna samun aiki. Kuma ɗan Najeriya bai raina sana'a. Sai ga yaro ɗan ƙarami a nan ne 'yan Najeriya suka 'yan Nijar fa. Na zama na Najeriya ba su da girman kai. Ɗan Najeriya duk irin karatun da ya bai da girman kai, iya sana'a, zai je yi sana'a. To mu kuma renon horon shi, a'a, kawai kai commis ne, kai mushe ne, kana zamani. To a nan ɗan Najeriya ya fice ɗan Nijar fimfin kau. Ɗan Najeriya bai ya rena sana'a, bai ya rena sana'a. Na gani yara waɗanda a nan 'yan banko ne a wanda suka sani Kano, tashar kuka. Wallahi irin wannan kamar in ka sayi kaya ko na harka na construction ne ko na mi, za su zo su kankama maka da sauransu. Wallahi ka ba su dan wani naira 2000, 3000, 5000. Wallahi da shi yaron nan ina tambaye shi, ya ce ya kai wajen gida biyu da gare shi a Kano. Yace kuma wallahi oga, wannan shi kadai ne abuna, wannan abin da nake. Saboda su ba su rena sana'a, ba sa rena sana'a. To mu kuma yawancin mu duk wanda ya boko, in dai renon Turai ne, to shi kawai mushe ne, intello. Ya kwammace ya riƙa zuƙa taba shi, ya shan shayi shi ana ya monsieur, ça va, c'est comment, intello, intello. Iya ta dogon turanci da kullun da wani roman a hannun shi iya karantawa. Iya ba da labari kawai. To Allah ka samu dace. To na shiga wani fagaji ko duka dai iya da kyau, faɗakar da al'umma ne duka a cikin fashin bakin ne. To insha Allah zuwa gaba a cikin wannan alkawali da shugaban ƙasa ɗauka, nan da shekaru industry kin nan sai kun gansu a Niger face face, matasa duk za ku samu aiki. Kamar yadda shugaban ƙasa ce 'yan kasuwa ku zo ku sa hannun jari, ya ce zai huce ma ku da kanku ma in an ce muku ma ko wani abu ma da kanku za ku ce a'a, kuna so ma ku zo ku taimaka ma gwamnatin. Ana encourager duk mai hannu da shuni ya zo sa irin wannan rake da kuka gani da kabewa da saura, ku zo kuma a zo a gyaggyara inda za a riƙa kai su ana exporter su. Hanyoyi kuma insha Allahu da wannan ne ai duka za a gyaggyara hanyoyin, za a taimaka. Gwamnatin tana amfani, tana ƙoƙari, ba dole sai mun dogara da petrol ba ko da uranium da sauransu. Petrol da uranium an samu, sai a gina ƙasa, a yi ta autoroute, a gyara ƙasa. Ko ina ka shiga Niger zaka samu daɓe mai kyau, zaka samu autoroute, zaka samu mi. Ka gani in an rena ƙasar mu, wani ya zo ƙasar ya rena ta. Ga industry, matasa sun samu aiki. Waye zai je wani ko an ce ga aikin gwamnati ba zai je bai, tunda in aka fara industry kin nan a Niger, wallahi wani industry iya biyan mutum kuɗi wani 200, 300, manyan industry nan da shekaru. To ya za ka yi ko ɗan ƙaramin salary a iya ba mutum 70 000, 80 000, ko waɗannan ƴan lebura lebura.
A ba su wannan. To wani wanda yake kawai ouvrier ne iya samun 150 000, 120 000, 130 000, me zai zo ce mishi? An ce mishi ta yi gani aiki nan na gwamnati, ba zai amsa ba. Kuma ga cikin kwanciyar hankali. To wannan shine vision kin shugaban kasa, kuma ita ce vision kin sa Alhaji Bubakar na ƙasa ta dogara da kanta, kuma a samu jagorori masu vision irin na shugaban ƙasa, masu tausayin ƙasa, wanda sun jajirce tsakaninsu da Allah, suna so ƙasar a taimaka mata. To Allah kama mu. Don haka kuma sai mu dawo a game da Fonds de Solidarité. Kamar yadda na ce muku, ƙasar mu wallahi hal yanzu tana cikin ƙalubale. Wannan embargo har yanzu ba a hudda mu ba shi yanda ke wani suke tsammani a ban mu cikin embargo. Muna cikin embargo har yanzu. To muna fatan 'yan ƙasa su ci gaba da zubawa a cikin Fonds de Solidarité. Kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, mun na buɗe wani abin ne na ce 'yan uwa su taimaka, kowa abin da Allah hore mishi a cikin Fonds de Solidarité kin nan. Kuma alhamdulillahi, da yawa 'yan uwa suna taimakawa. Kenan a yi ƙoƙari kuma duk kafafen da nake ciki ina sa shela, ina cewa kowa ya zuzzuba. Duk inda aka sa ni cikin wa'insu platform, ina kira in ce 'yan uwa a yi ƙoƙari, kowane platform ne ku riƙa bubbudewa, kowa abin da Allah ya hore mishi, abin da zaka taimaka ma ƙasar ka. Wannan wani chantage na shirme na biya wa'insu maganganun mutane, a sa Alhaji Bubakar in kuɗi kuke so, ai an san inda kuɗi yake, ai ga barayin ƙasa na ana ganin su suna yawo. Wannan magana ku bar biya ta. Waɗanda suka saci kuɗin ƙasa da yawa ana kama su a yanzu. Ba ku sani ba, ba sai an huto an zo ana gama mutane an kama wani, an kama wani. Kuma doka ko shari'a mu ba a hannunmu ba take, amma abin da yake hannunmu shine abin da muka sani, kuma abin da za mu iya ga muku ga halin da ƙasar take ciki, kuma ga abin da ya dace kai ɗan ƙasa kama ƙasar ka. Babu ruwanka wa'ancan an hukunta su ba a hukunta su ba, ko ba a hukunta su ba a nan duniya, wallahi Allah ba za su sha ba gobe kiyama. Wanda ya cuci ƙasar, ya ci amanar ƙasar, na rantsi da Allah da Annabi, in a nan ya tsira a duniya, a lahira ba zai tsira ba. Ni da wani bai sha mini kai. Mu yanzu tahila yanzu muke magana. Ni wancan kun ga babu rana da wani harkar can wanda suka shuɗa. Ni tahila yanzu nake, kuma abin da na gani wannan sun jajirce, shugaban kasa ya jajirce, yan CNSP sun jajirce na su taimaka ma ƙasar. Da haka a zo a wawanta mutane waɗanda makiya tahiyal suke nema duka duk abin da za a yi a taimaka ma tahiyal, su kawo wani a rudani a cikin al'umma, a ga barayi na ana gani wanda an kaza za su ba da kaza. Babu ruwanku, ku abin da aka ce ku yi, ku yi. Kun yarda da shugaban kasa iya son ƙasar nan, dukan ku 'yan Nijar yawanci kun ga abin da yi, kuma kun ji magana shi yanda ya faɗi. To wannan mu shi ya sa mu muke ƙara kwatanta ma mutane ku nisanci duk wani wanda zai zo ka muku ta hayaniya. Wallahi sun matallahi Allah, ina muku rantsuwa da Allah, ni dai kai na yarda da shugaban ƙasa, wallahi na yarda da shi 100 saman 100 a iya son ƙasar, iya tausayin ƙasar. Kuma in muka taimaka muka kama mishi, wallahi nan da shekaru 5, zancen autosuffisance alimentaire a shekara 2 ma mun kusa bata baya. Abin da za a yi na kamfani a Niger, Allah ya ba mu tsawon rai, za ku ce Alhaji Bubakar ka hudi mu. Yanzu kamfani in ce ku fara kilga su shekara 5, nawa gare mu yanzu a Niger? A yanzu nawa aka fara, nawa akwai a yanzu a Tillabéri ma? A nan kuma hallo in ka kama mini yanzu duka a cikin nan wajejen dai, ko Tilaberin ko wajen Maradi, nawa akwai? To yanzu ga wannan port sec kin da ya fito daga can Kano zai zo Maradi, wanda naga port sec kin da ido na, na tayi hal gurin, na tafi Najeriya. Wannan tahiyar da ne ya kusa, in ma bai shigo ba Maraɗin ban sani ba, sai ku bani labari. Me na san dai ya kusa karewa, saboda na ga lokacin tazarar da ya ci tun daga Daura, daga wani mi, na ga inda duka aikin da aka yi, kuma hallo diya mutane suka ce mini a ya kusa shiga. To ban sani ba. To in ya shiga yanzu wannan, ka gani ai wani abu ne wanda zai ƙara haɓaka tattalin arzikin mu tsakanin Nijar da Najeriya. Kamar yadda nace, Nijar da Najeriya ba mai raba su. Wannan gwamnati na Tinubu ba dawoma ba zai yi, zai tahi, amma 'yan Nijar da 'yan Najeriya suna nan. Mutane shugabanni duka da mukin wani duka shuɗa za mu yi, amma 'yan Najeriya suna nan, 'yan Nijar kin suna nan. To tura suna nema su kawo hargitsi, ba yau ba suke nema a kawo hargitsi tsakanin Nijar da Najeriya, ba zai taɓa ba faruwa. Gida guda ne, 'yan uwa ne. Ku bar cewa waccan ƙasar wannan ƙasar, jini guda ne, gida guda ne, ya zaka raba su? Ina gaya muku, wanda ba su sani ba ne suke can ko can yamma, ba su san abin da ke faruwa ba wajen gabas. Amma dan Damagaram, dan Difa, dan Maradi, za a ce maka kai wai Nijar da Najeriya, ko wanda yake Dogon Dutse, Birnin Kebbi da sauransu, ko wanda yake can wajen Gaya, ya za ku yi ku zo a ce muku wai a wai ba ɗaya ba kuke? Wai Daurakin wannan kamar Damagaram ce, suka zauren wannan kamar Magarya ne, Katsinal wannan Maradi ce, Sakwatan wannan Konni ce, Illelal wannan muna yara a ƙaho muke zuwa. Da wani iya Illela gidan shi iya Konni, wani iya Konni gidan shi iya Illela, ko gonar shi tana can. Haka in ka tahi Kwangwalam, ka tahi Mai Mujiya ko Dan Barto nan Mata Mai, wani gidan shi ma a Mata Mai yake, amma shi dan Kwangwalam ne. Wani gashi nan Kazaure ne, amma gashi nan dan Magarya ne.
amma gidan shi iya Kazaure, ko ɗan Kazaure ne amma gidan shi iya Magarya. To ya zaka ka raba su? Ma sun wayi gari ne kawai shikenan nasaru suka ce a'a, kai ɗan Najeriya ne, kai ɗan Nijar ne. To ya za ka raba su ka riƙa a wancan ƙasar da wannan amu ƴan uwan juna, gida guda ne. Ku gane, wanda ba su sani ba su sani. To Allah sa mu dace. Dan haka wannan Fonds de solidarité mu ci gaba da zubawa, saboda muna da har yanzu buƙata na kuɗaɗe domin mu ci gaba da sayan makamai, domin mu ci gaba da taimakawa a bisa kan wannan harka ta gandari, domin mu ci gaba da taimakawa a bisa kan fannoni da dama na ci gaba. Duk abin da ka zuba, al'umma ka ce ka taimaka ma, ƙasar ka ce ka taimaka ma, wannan sadaka ce kai fi sabilillahi, kuma Allah zai baka lada. Wallahi duk abin da kai ka sa akan ka kayi niyya ne na ka taimaka ma al'umma ka da ƙasar ka, to wannan kayi sadaka fi sabilillah, kuma Allah zai baka ita gobe kiyama. Shine Allah ya ce innamal a'malu, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli mir'in ma nawa. In na yi daidai malamai sai ku gyara mini, in na yi kuskure kai malamai sai ku gyara mu. Duk wani abin da zaka yi da niyya yake fara, kyakkyawan niyya. Shi yasa a duk kuma komi da kake na rayuwa ka sa ikhlasi da kyakkyawan niyya, Allah zai baka lada. To Allah ka sa mu dace. To don haka kenan wannan shine kira da nake a game da Fonds de solidarité, a yi ƙoƙari ɗan uwa a ci gaba da zubawa, mu ci gaba da taya kuma gwamnatin wannan namu, mu sa su cikin addu'a, mu sa ƙasashen AES addu'a, dan wallahi ƙalubale suna nan suna tunkaro mu. Wallahi Allah mu tashi da addu'a. Addu'a ana yi kuma a ci gaba da yin addu'a, alƙunutu kal a fasa, a ci gaba da yi. Allah kama mu. To don haka za mu ci gaba kuma da bayani dai a game da abin da ya shafi ƙasashen AES. Sai a kwanakin wannan muka ji shi wannan wanda yake nema ka ya tada zamana tsaye, shine da Damiba ko ake ce mishi Sandaogo Damiba ko, wannan tsohon shugaban Burkina Faso da Ibrahim Traore ya hambare. To da Ibrahim Traore ya hambare shi, an yi yarjejeniya da shi cewa to mu ba wani za mu illatar da kai ba ko mu maka wani abu. To tunda dai da fara ai tare duka suka aka yi kude takin da su Ibrahim Traore da shi. To daga baya da suka ga tahiyar shi tare da horon shi yake, tare da Watara yake, kuma yan ta'addal wannan bai da niyyar ka ƙarshen su, sai suka ce a to ya kamata a tashi a taka mishi birki. To anan ne suka tashi shi suka taka mishi birki, suka ce mishi to ya kamata yanzu wannan a taka mishi birki. Aka taka mishi birki. To bayan an taka mishi birki, sai aka zo aka yarjejeniya da shi, suka ba shi dama na ya tahi. Aka je aka shirya da Togo, aka ce to gashi za su karɓi bakuncin shi, amma ga sharaɗuɗɗuka aka ba da. Aka ba da sharaɗuɗɗuka na cewa kal ya katsalandan a bisa kan tahiya ta mulki na Burkina Faso. Voila, ga yarjejeniya da aka yi. A labaran duka da muka samu, tunda duka waɗannan ƙasashe na AES muna da mutane waɗanda muka sani, waɗanda za mu tambaye su kuma su tabbatar mu daga abin da yake faruwa. Ko daga gwamnatin na Mali ko daga gwamnatin na Burkina, ina da sanayya diya daga cikin 'yan gwamnatin nasu. Don kenan ga abin da ya faru, abin da suka faɗi mu, kuma wanda suka faɗi mu bayan da za a yi su mu ƙarya, kuma haka ne. Don haka sun yi yarjejeniya tare da shi wancan Faure Gnassingbé, shugaban ƙasar na Togo. Don sai aka amince da haka. Bayan ya tahi, sai horon shi ta ci gaba da neman shi, ta haɗa su da shi da Talon, tare da Talon duka suke abubuwan, da Watara har da Talon duka tare suke yi, tunda su yanzu wannan su ne finyankin horon shi yanzu a nan, su suke kawo kayal baya da shi da Talon da abin ne da ina kan da Talon da Damiba da Alassane Ouattara. Sai can wancan ɓangare mu kuma namu wancan lattijan Tinubu, wanda yake shi agent ne ma na sayayya. Ai na gaya muku, ai Tinubu agent kin sayayya ne, ya zama nan Amurka, ya harka ta ƙwaya da sauransu, an kama shi yanzu a harka ƙwaya a nan Amurka. Akwai dosiye kin shi nan, sayayya suna da, kuma DEA suna da dosiye kin Tinubu. Kenan Tinubu seller agent ana haka suka faɗi Amurka, suka ce a'a, Tinubu zai gyara musu zaɓen shi, don haka a yi ƙoƙari ya ci kin Najeriya saboda akwai kwangilar da zai isar musu. To yanzu ya fara isar musu da ita. Wannan bombardament kin ma da aka yi ai ba wani abu ba ne, Trump iya so je Najeriya ne. 'Yan Najeriya sun zamna, malaman sun ce musu ba a zanga-zanga. Na iya gwargwadon abin da zan iya in yi, na yi, ba zan dawo ba a yau. Don haka akwai dosiye kin shi a sai iya suna da dosiye kin Tinubu. DEA shine Drug Enforcement, gashi da suna Administration, suna da dosiye kin Tinubu. Sai iya suna da dosiye kin shi, FBI suna da dosiyen shi. Kenan ba yanda za a yi bijire ma Amurka. Trump ko gobe ce zai bombardan Najeriya, bombardan zai, Tinubu ba zai iya ba magana. Don haka kuma in ya tashi ya ce zai je ƙwace mai ana na Najeriya, a shi komi sauƙi, Trump zuwa zai, tunda yanzu Trump duk inda akwai mai sai ya je ya neme shi. 'Yan Najeriya, mu dai mun ja hankalinku, mun kwatanta muku abin da ya kamata ku yi. Allah sa wannan sako da muke isar muku ku gane, ku zabura daga barci. In kun bi fatawa ta malaman ku sun ce muku ba a zanga-zanga, Tinubu ya ba su kuɗi sun riƙe, to ku je ku zamna.
Allah kiyaye mu dai, za mu sa ku addu'a, 'yan uwanmu ne, saboda duk musibar da ta shahi Najeriya ta taɓa Nijar, wallahi sun mutallahi. To Allah sa mu dace, Allah kiyaye, Allah kare Najeriya, ya kare ƙasashen mu. Dan haka to Damiba dai an kawo shi, yanzu abin da za su mishi can Allahu a'lam. Duk da yake a Burkina kwanan can na ji Ibrahim Traore ya an sa doka ta kisa, peine de mort. To ba mu sani ba, yanzu dai hukunci iya hannunsu. Daman mun yi, akwai wani program da muka yi da ni da Muhammad Ataka, ya muni magana a game da wannan harka ta Togo da wannan matsalar Damiba ke ka kamar ya kusan à peu près trois tentatives de coup d'état. Donc il est impliqué dans trois tentatives de coup d'état. Na ce a lalle ya kamata a ɗauki mataki a game da shi, Togo ya kamata ta ba da shi a yi extradition shi. To alhamdulillah an yi extradition shi, wannan daman mu shine muka nema. To wannan kuma iya hannun hukuma ta su 'yan Burkina Faso, iya hannun shi Ibrahim Traore. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To yanzu an kare da abin da ya shahi AES, gadan gadan za mu shiga siyasar duniya. Tau yanzu mun shiga cikin wata sabuwar duniya, yanzu wata sabuwar doctrine ita ce Trumpism. Trumpism, Donald Trump, mahaukacin ƙasar mu. A Switzerland an yi wannan sati babban forum da ake ce ma World Economic Forum. The World Economic Forum shine wani babban taro da ake kowace shekara na harka ta wannan tattalin arziki na duniya da sauransu. To a nan duk manyan ƙasashe na duniya suke haɗuwa. Yan G7 da sauransu duka can suke haɗuwa. Da kowa ma duk dai yan abin ne ana ake haɗuwa. Kuma nan wani guri ne na échange na siyasa. A duk inda manyan duniya suke haɗuwa, to kuma za a je a zanzamna ne, guri ne na échange diplomatique da sauransu, guri ne na tantamnawa, guri ne na 'yan kasuwa, na 'yan business, wanda yake son ga wani haja kowa zo baje kolin shi ne, kamar wani foire ne. Wannan shine guri ne na diplomasiya kuma ta duniya. Da haka a wannan gurin Trump ya samu duka waɗannan 'yan ƙasashen Europe, ya walakanta su, ya zazzage su duka, ya abin ne su, ya tattaka su. Kuma an kazance na Greenland wanda ya ce ba yanda za su yi. Daman ya faɗi, Donald Trump ya ce ba yanda za a yi, ya ce he will have Greenland one way or another. Ya ce duk ta halin da za a yi, ce sai ya samu Greenland, kuma ba wanda ya sai hana shi. Kuma ina gani Donald Trump Greenland kin nan kawai sai ke son da tan amsar ta zai. Greenland ba yau ba dama Amurka suke da base militaire a can. To amma duk da wannan suna da base militaire a yanzu ba wani abu ba ne, saboda Donald Trump iya jin tsoron haɗuwar dolar. Tsoron haɗuwar dolar shi yasa duka ya je kama Venezuela, pensant que zai samu man Venezuela ko zai samu régime change, changement de régime. Il n'a pas eu le changement de régime là-bas parce que il a juste capturé Maduro. Mais jusqu'à présent, la vice-présidente har yanzu ta ce Maduro shine président. Kuma 'yan Rasha, Vladimir Putin iya mai dariya da Xi Jinping, suka ce Trump ya kama Maduro, amma gashi petrol kin kuma ba zai samu ba. Tunda petrol kin sun ce ko da zai fara bénéficier shi Trump ya ci riba shi ya kai shekara 10. Shekara 10 ya san iya duniya ko bai duniya. Yanzu Trump ya kai kusan shekara 80. To amma da yake su suna gani shekara 100 za su yi a duniya, ko ma shi bai ci ba ya bar ma ɗiyan shi, ɗan shi ɗan ƙarami Baron da su sauran ɗiyan shi wa'annan su Donald Junior, su Ivanka. To wannan su ne yake so ya bar ma 'ya'yan nashi. Don haka Donald Trump ya samu su Macron, tunda har ya yi kiran wani sabon, ya ce conseil menene, Conseil de la paix, ya ce za a yi ƙarshen ta, ya ce ONU, ya ce ba ta da amfani a yanzu. To ai daman tunda Donald Trump ya zo, ba ma yau ba, droit international na ce muku dama wannan kawai mutane bata ma kansu lokaci ne. Droit international, ça ne concerne que les grandes puissances, mais pour les petites puissances là comme nous les Africains, bayan Allah kan shi alabe, wannan droit international kin ça nous regarde pas. Ça ne regarde que les pays qui ont le droit de veto. Iya shawar ƙasashen da suke da droit de veto ne. Mu wannan kawai 'yan rakiya ne. Kawai za mu je ne a je a yi photo de famille, shikenan kawai a dawo gida. An ganka da tel président waye, kawai an ɗauke ku hoto. To don haka wannan a Davos, Donald Trump ya samu duka waɗannan su Macron, su waye, su Merz, ya same su diya abin ne kin su kwa. Ya gama da su. Starmer wannan na Ingila ya same su duk, ya gaggaya musu magana ce ko sayar ko suka sayar bayan da za a yi sai ya kama Greenland. Da haka kuma Donald Trump ya ce wannan conseil kin nashi de la paix da yake so yayi zai remplace kin kamar United Nation ne, tunda ya ce United Nation ya ce ba ta da amfani, trash ce, in ji Donald Trump.
To sai ya ji an ce su Ingila da su Faranshi da su Almanyi sun ce ba za su shiga ba wannan conseil kin nashi, amma Rasha ta ce ba ta da wani matsala, in ma iya so da abin da zai yi. Rasha, shi Putin ba dariya ba yake mai. Ai Putin ya ɗauki Trump kamar marionette ne, kamar jouet ne. Kuma Trump tsoron Putin yake. Kawo ga duk wannan hayaniyar da yake ana cewa ya kama wani gashi ya yi pirater kin wani gashi da suna pétrolier russe da wani waye, duk shirme ne. Shi ai déjà Putin ya san Donald Trump ba abin da ba wata riba da zai ci a wannan gatar suna a Venezuela. Da shi da Xi Jinping sun kare da shi. Iya zuwa iya kama Maduro, kuma yanzu déjà Canada ita kuma tana tahiya China, tana kulla alaka da China na yarjejeniya na petrol. Kuma yanzu ya ce Canada ita ma sai ya maida ta sankanti gashi da suna 51e État, wannan gashi da suna 51e État na ita Amurka, zai je annexe ƙinta. Ba yau ba ai da mutum da ya hauce, amma bai iya annexe kin Canada. To don Premier Minister Canadian kuma hallo ya tona asirin su waɗannan ƙasashe na Turawa a Davos. Ya ce wannan droit international ku kun san sarai ƙarya ce. Daman yaudarar ƙasashe ne muke yi kamar irin su Afirka da ƙasashen Latin America. Amma yau gashi wannan yaƙi ya ci gida. Ga abin da Trump yake mu, abin da muke ma 'yan Afirka da 'yan Latin America, ya ce shine yau Trump ya mu. Imperialism da suke ma wannan 'yan Afirka da 'yan Latino, to shine yau Trump yake ma su waɗannan les Européens là. Union Européenne, gashi da suna Von der Leyen, sun huto duka sun ɓata ransu. Trump ya ce ko su yarda ko kasu yarda, in ba su zo ba wannan conseil kin nashi de la paix, za su ɗanɗana kuɗa su. Kuma Macron ya sha wani bulan luleti ne ko bakin luleti, sai ya ce a ba zai shiga ba. Sai aka ce ma Donald Trump, aka ce a Macron ya ce wannan abun na Greenland ya fasa. Donald Trump zai shiga jirgi, sai ce, "What did he say?" Ya ce wai mi Macron ya ce? Sai ya ce a okay, ya ce he will not be there soon. Ya ce ba zai kasance ba presidentin Horanshi, ya ce nan da ɗan ƙaramin lokaci. Ya ce kuma, ya ce, "I will put 200 tariffs on his wine." Ya ce kuma zai sa mishi, ya ce 200% tariff a bisa kan vin wannan nashi, vin rouge da giya ita ce ake kawo daga Horanshi aka ita nan Amurka. Trump ya ce zai sa 200% tariff, kuma duk wanda ya ce ba zai yarda ba ya kama Greenland, zai ta sa mai tariff. Dama ya sa musu 20% wannan, ya kara musu 10% na tariff. To yanzu ya iya ta ƙara, iya ta ƙarawa. Dole su bar shi ya kama Greenland. Trump ai kamar yaro ne, kamar bebe ne, in iya son wannan shakwala, in ka hana shi kuka zai ta yi sai ya same ta. To kuma yanzu shi wannan shine art of the deal kina cuta ne. Yanzu dai les Européens aka ce kaikai ta kaikai koma kan mashekiya. Trump di ya rikita su a Davos, ya zazzage su, tunda ya san ba su da ƙarfi, kuma ya san ba su iya resist kin Trump in ya ce zai ƙwace Greenland, saboda Greenland ita ce île wadda ta yi kowace île girma a duniya, kuma tana ita ne can wajen Ocean Arctic. To wannan iya so su sami influence na Ocean Arctic kin. Menene daman géopolitique? Géopolitique, c'est contrôler les mers, les océans et les terres. To shi yasa Amurka zaka gani tana da wajen kusan plus de 800 bases militaires à travers le monde. 800 bases militaires. Saboda mi? Saboda ga wani abu ya kama kawai su je su yi bombarder kinku da ƙarfi ma su kwaci abin da suke so. Dan haka wajibi ne Donald Trump ya ce ya ƙwace Greenland. Greenland, c'est question de temps. Donald Trump ƙwace ta zai. Ya ga ma mutanen Greenland a ba su 100 mille dollars, 100 mille dollars a sayi garin, suka ce a basa su. Suka sa "Greenland is not for sale." Wai Greenland ba ta saida ba ce, ba sa ta baka cici ka cici. Amma Donald Trump sai ya ɗauke ta. In ba ku sa ta baka cici ka cici, da ƙarfi ma zuwa zai ya karɓe ta. Dan haka shi dai Donald Trump ya ga musu. In suna so su bi, in ba su so zai je kama Greenland, kuma ƙarshen ta huta daga NATO, tunda Denmark mamba ce ta NATO kenan. Kuma iya cikin article kinsu, wannan article ina ga quatre ne ko wannan, na cewa ba yanda za a yi a kai ma wani NATO mamba hari ko a yi mana kinshi. To iya shiga daga wannan kawai zai iya fita daga NATO. Dama ya hudi Trump ba yau ba. Daman da ya zo ce European bisu ba da fair share kinsu, bisu ba da kuɗin da ya kamata na contribution a cikin NATO, ya ƙara musu su ƙara 30%, suka ce sun yarda. Saboda menene? Sun dogara da Amurka wayannan les pays européens là. Sai kasance yanzu ils se sont vassalisés donc aux États-Unis, de telle sorte que Trump, il a compris, ils n'ont aucun choix maintenant que de lui obéir. Bayan da za su yi, dole ne su mishi da'a. In ba su mishi ba da'a, to ya za su yi? In n'ont pas l'armée, ba su da wata armée da za su yi affronter kin Amurka. Wai suka tura Horanshi ta tura quinze soldats, sauran Ingila ta tura guda uku, wace ce ta tura nawa ne, ko ɗaya ne ko biyu. Doyan duka soldat kin nasu aka turo Delta Force American, miye za su yi wani resistance? Sai Trump ya ce wannan sojojin da kuka tura, saboda ni kuka tura su. Ya ce amma ka ya ce kuna da aiki. Tunda da akwai base militaire American a can, akwai ta anan. To yanzu Diego Garcia Ai na wannan ne, gashi da suna, yanzu an maida ma wannan Ingila, Ingila take da control kin shi. Don ka to Ingila yanzu ta maida shi hannun ga wannan ƙasar, ita ce don take da wannan gurin kwa. Tunda sun ga Trump yanzu ya je zai ƙwace Greenland kenan, yanzu ils ont anticipé les choses. Trump sai ya ce a yanzu wannan abin da suka mishi kenan a Diego Garcia. To yanzu da shi da European da suke faɗa, Zelensky an mance da shi a cikin wannan guerre russo-ukrainien. Qui est le perdant? C'est l'Europe qui est perdante. Europe daman na gaya muku su ne waɗanda aka cuta a cikin wannan tahiya. To don haka wannan shine abin da ya faru a Davos. Trump dai ya same su dai duka, ya walakanta su, ya zazzage su, ya faɗi abin da ya ga dama. Su Macron ya ce zai sa musu 200%, ya ce zai sa musu tariff. Kuma ya ce Macron ya ce ba zai jima ba iya iko a horon shi, ya ce zai sabka. Ya ce he will face a lot of problem. Ya ce zai gamu da matsala da yawa. To sai Carney ya yi speech, shine prime minister na Canada, shine ya ce yanzu asirin Turawa dai ya tonu. Ya ce wannan abin da muka saba ma ƙasashe na Afirka da Latin America, ce shine Amurka take mumu. Ya ce daman gashi da suna haraka ta droit international, ce mu da kanmu mun san ƙarya ce. Haka Carney ya faɗi, premier minister kin Canada fa, ya ce su da kansu sun san droit international ƙarya ce, kuma CPI ƙarya ce. Duka su CPI, su droit international ya shahi ƙasashen waɗanda suke 'yan Afirka ne da Latin America, saboda su aka yi. Kenan duk wanda wannan 'yan Afirka da Latin America suke zuwa wani ONU wani mi, ai sun san babu droit international. Akwai droit international? Aka buge drone kin Mali, suka kai recours, har yanzu ba a yi ba maganar. Aka Mali ta tahi sur la tribune de l'ONU, suka je suka yi dénoncer kin abin da Algeria take musu da horon shi duka. Niger ta yi dénoncer, wa ya ɗauki dossier kin, wa ya diba shi? Don kun gani, to wannan kawai dai ana zuwa dai kowa baje kolin shi ne da saura, kowa ya faɗi albarkacin bakin shi a tahi. Kuma ba mu da wani droit de veto, ba mu da wani wane ne. 54 pays africains a ce ba su da droit de veto, kai ka san ai babu droit a ciki. Ha kenan ana ta wannan principe démocratique kenan ya pas une démocratie a ce 54 pays ba su da droit de veto. To donc voilà, France ya aka samu droit de veto? Saboda Afrique ne. To amma Afrique kuma ga mu ba mu da droit de veto. Wai c'est la France qui nous représente kenan. Kuma France kin ita ce kuma take nan take addabal mu har yanzu, take ci gaba da mulkin mallaka, tunda har yanzu ƙasashe diya na Afirka ba su huta ba da ƙarƙashin mulkin mallaka. To Allah ka samu dace. To don haka daman wannan droit international ba muka ce muku babu shi. Droit international, c'est pour les grandes puissances, irin su Putin, irin su Trump, irin su Xi Jinping, tsakanin su ne. Monde unipolaire kin kuma yanzu da ake wa'in suna shakku zai koma kamar monde unipolaire ne da grand puissance kawai shikenan, tunda yanzu ga Union European ma ana ikartan su. To yanzu Union European ina za su je su dafa? Horon shi ta wannan kinsu. A wannan Rasha suna jin haushin Rasha, sun gaza ma Rasha komi. Rasha ta ci gaba da bombarder kin Ukraine. Yanzu za a je a tsara wani zama na yarjejeniya ta tsagaita wuta tsakanin Rasha da ita da Ukraine a Abu Dhabi, shine capital kin wannan Emira Arab, to United Emirates Arab ko menene. To don ka can za su je su yi wanda wa'ansu manyan munafukai wanda na ce ƙasashen mu su yi hankali da su. Wannan United, gashi da suna United Arab Emirates kin nan, mu yi hankali da su wallahi. Émirats Arabes Unis kin nan, moi vraiment je les inspire pas confiance, da su da Qatar, ba ni son su a cikin ƙasashen mu na AES wallahi vraiment. Ban ce ba ka ayi alaka da su ta diplomasi, za mu yi alaka da su ta diplomasi, me mu sa musu ido, mu sa musu ido va et vient kinsu. Kuma ina mai tabbatar muku in dai za a sa musu ido, wata ran za a ce eh wallahi magana da ka faɗi haka ne. 'Yan ta'adda kuma in za a kama su da yawa, wa'yansu ana musu interrogatoire da saura, wa'yansu za su faɗi su ce Laraba da yawa suka ce Laraba suna zawa. Ko a cikin 'yan Najeriya wa'yansu wanda suke 'yan bandit bandit suka ce a muna ganin Larabawa, Laraba me suke, suka ce su muke sai da ma zinariya. Duk zinariya yawanci ba Dubai ba ake kai ta, a Emira Arab. To wayannan duka abin da yasa su suke so a yi yaƙin nan, Sudan menene? Zinariya ce. Libi zinariya ce, suna da zinariya Libi. Kadafi me yasa aka kashe shi? Ba da yaso bai yi dinar or ne, a yi adosekin shi or. Suka ce ina iya Obama da Sarkozy suka zo suka ce ina, aka tashi da shi. Iya kiran Obama iya cewa "My son, my son." Obama ya ce, "Ah, we will finish the job, we will finish the job." Suka je suka ida shi. Ha Gaddafi iya ce ma Obama, "My son, my son, ɗana, ɗana." Obama ce, "No, we will finish the job." Hillary mi ta ce? Ta ce, "We go, we saw, we dance and we laugh." Ta ce mun je mun gani, mun kashe Gaddafi and he died. Ta ce kuma ya mutu. Ha we go, We see, we dance and he die. A abin da Hillary ta ce sun je sun gani, sun yi rawa kuma sun kashe shi. Arniya haka ta faɗi. Taw, wannan su ne fa. Kuma wannan duka iya cikin wani operation da ake cewa Operation Timber Sycamore. Ita ce har Sahel, ita ce duk wannan abu na Alka'ida, na bandit, na wani jisim JNIM, wane ne, duka iya cikin Operation Timber Sycamore, wanda na muku bayani menene ake cewa Operation Timber Sycamore, wadda operation ce ta sayayya, l'une des plus chères opérations waɗanda Amurka suka yi finance, daga Operation Cyclone wadda ita ce ta yi créer kin Bin Laden, sai wannan Operation Timber Sycamore, ita ce Syrie, ita ce Libya, ita ce ta taho Sahel, duka ita ce har Najeriya. Na fayyace muku me ake cema Operation Timber Sycamore. Ku je ku rubuta saman Google, ku sa Operation Timber Sycamore. To Allah ka sa mu dace. Na huce awa guda ko, tunda fashin bakin nan aka fara ba sai ina za a tsaya ba. Da haka kenan Carney, Premier Minister na Canada, ya yi dévoiler kin secret kin gashi da suna les Occidentaux a game da 'yan Afirka da wanda suke ce ma tiers monde. Voilà, wannan sai un discours historique ya ba da shi. Kuma Donald Trump ya ce ai yanzu da iya ce mishi premier minister, ai da Trudeau gouverneur yake ce mai, kuma ya ce Amurka zai maida ta don ka ita na 51 na Amurka, ita Canada ce zai annexe ƙinta. To amma yanzu a jiya Trump ai zai je ne ya zama na saman gadon shi kawai, a saman tweet ne ke diplomacy kin tashi, sai kawai in wani abu ya zo mishi, iya tunar da Macron ya mishi wani abu, kawai sai ya je wani tweet, kuma da tweet kin za a yi executive order, tunda yanzu iya da power, iya da Senate, iya da House. To shine yanzu kafin a je a huddo wannan file kin na Epstein file, a kamo Donald Trump ya yi wasu abubuwa na badakala. To shine yake so duk inda zai je taba taba zai, dan saboda ya ƙara galvaniser kin mahaukatan shi na nan yan maga. To wannan shine shi ma abin da Donald Trump ya ce ma Premier Minister na Canada Carney, ya ce mishi, ya ce yanzu shi ma yanzu ya zama gouverneur, ya ce the governor of Canada. Kamar yanzu in ka ce governor of Pennsylvania ne inda nake, ai Pennsylvania gouverneur ne gare ta, les 50 wannan les 50 États na Amurka ko ina gouverneur ne. Don kenan yanzu shi wannan shi ma na gashi da suna na 51 shine le premier ministre canadien. To wannan dai duka wannan ne. Su ma France yanzu su ma sun fara daga miskil saboda Trump ya walakanta su a Davos. Yanzu Macron ya je ya kama 'yan pétrolier russe, ya kama navire russe wanda yake da petrol na Rasha, dan ya daga miskil. To amma Putin ya ce ya ja kunnen shi, wannan wasan da yake ba zai kai labari ba, ya ma zai sake shi. To shi ma dan dai irin wannan a gida ne gwada. Bayan Trump ya walakanta shi, yanzu ya je ya kama 'yan pétrolier russe. Horon shi fa, wai ya ga Amurka ta kama pétrolier russe, shi ma ya kama. Amurka ma da suka kama ai sun saki ai. Wane mutum? Tunda sur le champ Putin ya tura wani gashi da suna abin ne sous-marin kwa, kuma da tête nucléaire a saman shi. Putin kare ke ganin Trump mahaukaci ne, kuma Trump tsoron Putin yake da haukan shi wallahi. To don haka wannan shine dai abubuwa. Yanzu dai ana so dai tsakanin Ukraine da Rasha, Trump ya dawo ya ce wai zai zo ƙara sasanta su da waye, tunda yanzu shi Trump yanzu babu ruwan shi yanzu daman da harkar yanzu 'yan Europe da sauransu. Ya gama da Europe, tunda Greenland yake so je amshi, kenan baya so su ci gaba suna magana da 'yan wannan Europe da wani mi Von der Leyen ta je ta hayane ta da ita da Macron, daman su ne suke dan daga hanci. Trump Greenland ƙwace ta zai, babu wani mi. Yanzu sai shirye-shiryen kai ma Iran hari. Tunda ya tura Steve wannan Steve Witkoff da shi da Jared Kushner. Kushner sirkin shi ne, shi yake arman ɗaya shi Ivanka. To da shi da Steve Witkoff, wanda shine envoyé kin shi spécial a cikin waɗannan ƙasashe, musamman na Larabawa da ƙasashe na Isra'ila, Gabas ta Tsakiya dai. To sun tahi yanzu da Steve Witkoff da shi da gashi da suna Kushner sun tahi Rasha, kuma yanzu za su dawo su tahi Abu Dhabi. A nan za a zamna a gani dan a ka ƙarshen wannan yaƙi tsakanin Rasha da ita da Ukraine. Amma Rasha daman ta cinye yaƙi, yanzu kawai ƙarshen ta za a zo ne a yi sinye da sauransu, in sun yarda su saki Donbass da sauransu. In ba su bari ba, Trump ya je kama Odessa, in ya so ya ci gaba da abin da ya ga dama har ya shahi Ukraine kin. Wannan abin da zai iya faruwa kenan. To Allah ka sa mu dace. To don haka yanzu sai mu dawo a game da abubuwan da suke faruwa tsakanin Trump da shi da Iran. Trump, na gaya muku, Iran ba wata makawa sai ya kai ma Iran hari, c'est question de temps.
Tunda ni ina ga wannan abin da yasa bai kai ma ba Iran hari wancan karan, saboda wannan plan kin da suka yi échoué. Wannan plan kin da suka je suka yi, wanda 'yan Mossad da 'yan CIA suka yi infiltrate kin wanda suke 'yan zanga-zanga a Iran. To da suka gane 'yan Mossad ne da 'yan CIA suka yi infiltrate kin 'yan zanga-zanga, to a lokacin nan ne sai suka yi shut down, sai suka kashe wannan satellite kin na Starlink, saboda da Starlink kin ne ake ba su wa'annan agent kin nan da aka turo don su yi infiltrate kin 'yan marche kin, ake ba su duka renseignement, gurin da za su buga, inda za su je su taba, don a hargitsa ƙasar. Tunda har sun kai sun fara kashe polisai, an kashe wajen police 100, sun kokkona gurare, sun kokkona building. Wata infirmière sai da suka kona ta, ta yi rumus a cikin building, tana deuxième étage, suka bi ta hira ta kai quatrième étage, suka ritsa ta anan, suka banka wuta a cikin building kin, anan ta ƙone ta babbake. Sun kashe mutane da yawa, sun je sun kashe kabarurruka na salihan bayu, sun kashe masallatai. Wayannan za a ce zanga-zanga ce? To a lokacin ne da suka gane wannan abun fa c'est étrange. To a lokacin sai suka je suka fara bincike, suka gane an yi infiltrate Mossad da CIA. To a lokacin nan sai su Iran, Rasha da China suka taimaka musu da technology da sauransu, aka yi shutdown kin wannan. Iran tana da technology, da kansu suka ce suna da technology mai, amma Rasha dai ils les ont aidés sur les renseignements da sauransu. Aka je aka yi shutdown kin wannan Starlink kin. Daga nan kwana ɗaya, kwana biyu, kawai sai marche kin nan ta tsaya. Yanzu sai aka gane cewa 'yan Mossad ne da 'yan CIA suke derrière wannan ita marche kin ta zanga-zanga da aka yi. To da sun so su yi amfani da wannan zanga-zangar da aka yi don su kai hari ga Iran. Hankalin 'yan Iran ya ɗauku a bisa kan zanga-zanga, su kuma 'yan CIA da 'yan Mossad suna diba ina ne Khomeini yake, ina ne 'yan Quds Force suke, ina ne 'yan gashi da suna waɗanda suke IRGC, wanda les gardes waɗanda na Khomeini, yanda za su yi su kashe Khomeini in ya so su yi regime change, tunda sun shirya ɗan Shah wancan Muhammad Reza Pahlavi, ɗan shi ne suka shirya don ya kasance in an kashe wannan Ayatollah Khomeini ya remplaçant shi a ka démocratie ko a ka sarauta dai irin ta irin su Saudi Arabia, su Emira, su Qatar, in so su kasance larbin na Amurka. Donc voilà plan kin da aka yi kenan. Sai plan kin ya échoué. To da plan kin échoué kenan, yanzu dole ne za su dakata kuma su je su sake wani sabon plan, tunda wannan tana cikin kwangila da sa aka zaɓi Trump, a kai ma Iran hari, a kashe Ayatollah Khomeini. Su pour in sun kashe Ayatollah Khomeini, révolution ta ƙare Iran. To ai wa'annan Ayatollah suna nan da yawa. Bayan Ayatollah Khomeini aka sa Ayatollah Ali Khamenei. To Ali Khamenei ma akwai wa'ansu sun kai guda kusan 10 wanda suke jiran gado. In sun kashe ɗaya akwai ɗaya, in sun kashe ɗaya akwai ɗaya. Haka ne yake cikin tsarin Iran. Kuma Iran abin da yasa su wannan abin na aƙidar ta musuluncin ce ba sa so kafirai, a hudda wannan harkar République Islamique d'Iran kin, a maida ta une monarchie, kamar irin monarchie héréditaire du Golfe, irin shi ne suke so wannan. To shine to amma insha Allah ba su cin nasara. Kuma wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da ita da Amurka da Iran, ba za ka gane ta ba in ka ce za ka dogara da fashin baki irin na siyasa ta duniya. Dole sai ka koma eschatologie, parce que ça une implication eschatologique, tunda su Yahuda yaƙin nan da suke yaƙi ne suke na addini. Sai une guerre na ce muku za ta koma une guerre civilisationnelle, za ta koma ne daga yaƙin wannan da ake zai koma une guerre civilisationnelle tsakanin Krista da Musulmi da Yahudawa. Amma Yahuda su a yanzu a matsayi na yaƙi na addini suke. Don haka Donald Trump, AIPAC sun yi financer kin campagne kin shi. AIPAC kuma c'est le lobby le plus puissant ici aux États-Unis. Il y a trois grands lobbies a cikin siyasar Amurka: akwai AIPAC, akwai NRA, akwai kuma hallo Big Pharma. Wa'annan guda uku, duk wani president na Amurka yawanci su suke dora shi, su ne suke lobbying su dora ka, kuma za su gaya ma ga agenda, ga yanda za ka yi wannan. Ga shi da sunan NRA, su ne National Rifle Association, masu kirkire-kirkiren bindigogi, saboda su in aka zaɓe ka dole ka je ka yaƙi, kenan za su zuba kuɗin su. Big Pharma su ne wanda suke maganin nika, kamar a harka yanzu dole ne za a je a riƙa kashe mutane, ana musu wasu allurai ko abubuwa, ko a watso muku COVID, kuma hallo a ce ga vaccine, ga kaza ga kaza, irin su Pfizer da sauransu, wanda aka yi ta danna ma mutane. Muka ce kar ku je a muku, muka ce muku wannan tun da aka yi corona na gaya ma mutane syrup ne, sai yan nouvel ordre mondial suke so su yi installer, aka kawo COVID. Tun da aka yi COVID muka gaya ma mutane, mutane ba su raba yadda aka yi shekaru 5 suka ba mu gaskiya, suka ce kai, wannan fashin bakin baya ba kuka yi shi. To saboda tuni mu mun karance su a nan ƙasar miki fiye da shekara 20 na kenan siyasar Amurka, duk wanda suke annamimai hatsibibai irin deep state kinsu, abubuwan da suke gashi muna gani.
Yanzu Donald Trump, wanda suke bashi conseil a game da harkar wannan na akai ma Iran hari shine Ted Cruz. Ted Cruz shi kuma Israel first ne. Ba Amurka first bane, Israel first ne. Da Ted Cruz da Lindsey Graham, da aka dakata wannan yaƙin, kamar su yi kuka, saboda sun kwaci kuɗin Isra'ila, sun amshi kuɗi na Isra'ila. Isra'ila ta finance kin campaign kin su. Campaign kin Donald Trump, Isra'ila en majeure partie su suka yi, AIPAC suka yi finance kin shi. Kuma kwangila da aka bashi shine ka ƙarshen Iran, ka kawo regime change a Iran. Ba yanda Donald Trump da zai yi sai ya kai ma Iran hari, saboda in bai kai ma ba Iran hari, to tana yawa ba zai kai wannan shekarun nashi ba a bisa kan mulki. Ina gaya muku, Iran, c'est question de peut-être une semaine, 10 jours, mais Iran kuma suna kai ma Iran hari, wannan ça peut engendrer la troisième guerre mondiale. Kamar yadda na ce muku, shirye-shiryen yaƙin duniya na uku ne, saboda in suka yi attaque kin Iran, Iran ita kuma za ta yi shutdown kin Strait of Hormuz. Strait of Hormuz za ta yi shutdown kin shi. In ta riƙe wannan détroit de Hormuz kin, détroit de Hormuz à peu près wajen 70% na duka waɗansu abubuwa na man fetur na duniya da saura nan yake bi. Zai bi daga nan ne ta Mer Noire, Mer Caspian da sauransu, duka sai ya bi Strait of Hormuz. Donc voilà, kenan Iran sun gai kuma sun ce toutes les bases militaires là da suke qui sont aux alentours de l'Iran, wanda suke Iraq, wanda suke Qatar, wanda suke Saudi Arabia, wanda suke Bahrain, wanda suke Oman, wanda suke duk waɗannan bases militaires kin nan, Iran tana da capacité kin da za ta abin ne kin su ta shahe su kwa. Donc Iran za ta shahe duka waɗannan bases militaires. Saboda haka Amurka suka ce base militaire kinan nasu waɗanda suke Qatar, maza maza su komo gida. Sojojinsu suka ce su koma gida. Amma a yanzu Trump a lokacin nan navire de guerre Gerald Ford iya can Caribbean Island, iya can île Caribbean kin nan, amma yanzu ya dawo zai tafi wajen gata da suna Jordani. Jordani menene? Makwabcin Iran ce. Iran ce za a kai ma hari. Bateau de guerre kin wannan Gerald Ford donc ya tafi can. Don ka ina gani wajen abin ne Oman, ba Oman ba, wannan gurin Jordani. Wannan Jordani dama wannan shi ma ai vassal kinsu ne wannan King Abdallah. Wannan duka les monarchies du Golfe, ai na ga muku su wa suka créer monarchie du Golfe. Ingila ce ta yi créer kin yawanci les monarchies du Golfe, Ingila ko les Anglo-Saxon da ita da Amurka su suka yi créer kin monarchie du Golfe. Ku gane wannan suka tar su wani abin ne Emira da wani, c'est les années 71 70 aka yi créer kin su. Mais quand il s'agit de autres là, sauran su yawanci na muku bayani abu wani agreement bayan yaƙin duniya na ɗaya da aka yi. A yaƙin duniya na ɗaya da aka yi shine Sykes-Picot Agreement, wanda shine ya Saudi Arabia da sauran waɗannan ƙasashe na Larabawa, wanda bayan Empire Ottoman ya faɗi a cikin yaƙin duniya na farko, ƙasashen Laraba aka rarraba su. Daga nan aka je kuma aka yi État d'Israël a ƙarƙashin Balfour Declaration. Ko ba kun gane ba? Duk wanda suke bin fashin baki na sun san wannan bayanai da na yi. To Allah ka samu dace. Don haka wannan kai ma Iran hari ya zama wajibi ne ga Donald Trump ya kai ma Iran hari. In bai kai ma ba Iran hari, to wannan shekaru 3 da wahala ya gansu. Ba yanda zai yi sai ya kai ma Iran hari. Eh, wannan ku rubuta ku ajiye abin da na faɗi muku kenan, saboda wannan eschatology ne. Wannan ina da yaƙinin sai ya kai ma Iran hari, saboda wannan eschatology ne abin da nake gaya muku. Wannan ba wani harkar abin ne bane, tunda tous les analystes yawanci suna cewa, wa'an suna shakku, suna cewa ba zai kai ba, ya kai. Les grands analystes ma na nan Amurka me wannan kuma shi les grands analystes yawanci abin da ke musu échappé, donc l'aspect eschatologique. To wannan ni kuma a nan wani fagagi ne wanda la fakara, alhamdulillahi, ko ba haka ba? Eschatology wanda duka suke bibiya ta, akwai darasi da na ba da na eschatology a cikin Ahalin Riyadus Salihin, wata kafata da ana abubuwan da ya shahi ko addini. To yanzu ba za a shiga wannan fagagi ba, saboda tuni na wajen kusan awa 1 da kusan minti 20. Ya kamata kenan a dakata. Duniya tana cikin tashin hankali. In aka kai ma Iran hari, yaƙin duniya na uku iyaye kabriya. Iran kuma ba ni hudda zato a kusa kusa ma arme nucléaire kin suna iya samun ta. Ko a yanzu Ayatollah Khomeini ya ba da fatawa na kawai, voilà, a huto a ba da fatawan nan. Amurka tana kai ma Iran hari, Rasha da China za su shiga ma Iran, tunda a yanzu ma Rasha da China suna taimaka ma Iran. Rasha a yanzu hakan ga ta tura Oreshnik Iran. Yaƙin nan yin shi za a yi, ina gaya muku, c'est question de temps, sati guda, sati 2, nake ga sati 2 yayi yawa. Amurka ta bugi Iran da ita da Isra'ila, saboda wannan abin da Isra'ila sun ɗauke shi a matsayin na prophétie. Sun ce Trump il est 47e président, kuma shi kuma Ayatollah Khomeini, wannan révolution iranienne Elle a 47 ans maintenant, cette révolution kenan, et c'est le 47e président des États-Unis shine zai kawo ƙarshen wannan régime révolutionnaire kin. Suka ce ya zo a cikin Talmud Donald Trump. Donald Trump ya zo cikin Talmud, shi zai kawo Jerusalem ta kasance capitale éternelle ta Israel, ya yi shi. Suka ce prophétie ne dole, kuma yanzu c'est le moment opportun. Wannan prophétie kin Donald Trump ya accomplir ƙinta. Donald Trump baro ne, kuma ya san hatsarin Yahudawa, in bai ya san za su iya halaka shi. Don haka ko tantama ba ni da Iran za su kai mata hari, kuma ba za su ci nasara ba. Kuma an ba a yi hankali daga nan yaƙin duniya na uku ne, in ba a yi hankali daga nan za a shiga almalhama ba. Wannan sai ka shiga eschatology, shine ake cewa almalhama. Kuma in ka ɗauka a cikin eschatology ma juif ko kuma eschatology chrétien, shine ake ce ma Armageddon, wanda ya zo duka cikin littattafai na Kirista da na Yahudawa. A cikin littattafan Musulmi kuma a cikin hadisi manzon Allah ce almalhama, wani babban yaƙi da za a yi na addinai, ya ce wajen ƙarshen duniya. To ƙarshen ta kal aje mun zo nan, Allah shine masani, amma duka muna converge ne wajen wannan almalhamakin. Taɓa Iran zai iya kai yaƙin duniya na uku, saboda sava gashi da suna zai yi abin ne kin zai sa duniya ta wayi gari a cikin une crise économique kamar ta 1929, wadda ita ce ta yi conduire har aka tahi aka yi yaƙin duniya na biyu. Don to wannan kamar crise économique de 1929 kin nan, to yanzu hakan ga in aka taɓa Iran ana iya hwada plus pire que même wannan crise économique de 1929 qui a conduit donc à la Seconde Guerre mondiale. To Allah ka sa mu dace, zan dakata daga nan. Abinda ne daidai gam da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi ko tuntuɓan harshe kuma da shedan, sai a karɓa haka nan. Ko a cikin duk abin da na faɗa ka ji, ko date ce ko wata ƙasa ce ko wani abu ne, tuntuɓan harshe ne da kasawa ta ɗan adam. Kama ƙala jalla fi ula fil Qur'an: wa khuliqal insana da'ifa, mun halicci ɗan adam mai rauni. Dan haka sai a karɓi uzurin mu. Allah sa mu dace. Duniya tana cikin juyin juya hali, duniya tana gab da hwaɗawa wani sabon yanayi da zamanin Donald Trump. Donald Trump ya ce babu droit international, rien ne peut l'arrêter si ce n'est pas sa conscience. Kenan la conscience de Donald Trump maintenant, that's the new norm. Ita ce sabuwar diplomasi ta duniya. To Allah ka sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.